الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku masu kallo da sauraro a cikin ci gaban wannan littafi, wato Matanul Shatibiyya. Kamar yadda aka sani, wato za mu tashi babu ha'il kinaya. Imam Shatibi rahimahullah ta'ala ke cewa: walam yasiluha mudmarin qabla sakinin wama qablahu at-tahriku li kulli wussila wama qablahu at-taskinu li ibn kathirihim wa fihi muhanan ma'ahu hafsin akhuwila وسكن يعده مع نوله ونصله ونؤته منها فاعتبر صافيا حلا وعنهم وعن حفص فألقه ويتقه حما صوبه قوم بخلف وأنهلا وقل بسكون القاف والقصر حفصهم ويأته لدى طه بالإسكان يجتلى وفي الكل قصر الهاء بان لسانه بخلف وفي طه بوجهين بجلا وإسكان يرضاه يمنه لبس طيب بخلفهما والقصر فاذكره نوفلا له الرحب وزلزال خيرا يره بها وشرا يره حرفيه سكين ليسهلا. Wato ha'ul kinaya, yan uwa musulmi, ita ce ha'ul damir, wato ha'un din da ake kinaya da ita, ma'ana ake alkunya da ita ga mutum wadda ake magana akan ta nan wurin, ta mutum namiji guda ɗaya kuma wanda baya nan, kamar a ce lahu ko bihi ko fihi. Asalin ta shine dhamma, kamar a ce lahu. Kasra na iya tahowa tare da ita idan sukuni ya zo, ya sanya ta zo gabaninta, ko kuma ainihin wato kasra muttasila, kama a ce bihi ko kuma alaihi. Tana da halaye guda huɗu. Halinta na farko shine ta kasance tsakiyar wato mutaharrikai ne, ma'ana ma qablaha mutaharrikun wa ma ba'daha mutaharrik, abin da ke gabanin ta wasali, wanda ke bayan ta ma wasali, kamar lahu ma fi. To a wannan halin dukkanin makaranta suna sarar da ita, don dama khilafin da ke tsakanin makaranta a cikin lamarinta shine tsakanin sarar da ita da madda da kuma wato rashin sarar da ita da madda da kuma ɗaure ta. Su ne muhimman abubuwan da suka ainihin shafe ta, kama a ce yu'addihi ko yu'addihi ko yu'addih misali. To su ne saɓanin da ke tsakanin makaranta a kanta, wanda bayani zai zo filla-filla game da abin da kowane makaranci ke cewa game da wato wannan harafi, wato ha'ul kinaya ko kuma ha'ul damir. Bayan wannan tana iya kasancewa tsakanin sakinai ne, yani ma qablaha sakinun wa ma ba'daha sakin, abin da ke gabanin ta yana sukuni, na bayan ta ma haka, kamar ismuhul masihu, ismuhul masihu, kaga ko kuma min husmuhu, min husmuhu, minhu, kaga nunu sakina, sannan ismuhu sinun sakina. A nan wurin ba malamin da ke sarar da ita daga ainihin wato madda. Bayan wannan ya kasance ma qablaha mutaharrikun wa ma ba'daha sakinun, abin da ke gabanin ta yana da wasali, na bayan ta kuma ya zan sukuni gare shi, kamar lahul haqq. Shi ma a wannan halin ba makarancin da ke sadar da wato maddatta. Sai na ƙarshe shine abin da ke gabaninta ya kasance sakinun, ɗaurarre kenan, abin da ke bayanta mutaharrikun, misali kamar fihi hudan, kamar inna anzalnahu fi lailatul qadri, kamar irin su wa ma salabuhu, abun nan, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum da sauransu. To wannan ƙa'ida a nan wurin dukkanin makaranta wato ba su sadar da ita in ba Ibn Kathir ba da kuma Hafsu a cikin Suratul Furqan wa yakhludu fihi muhana. Amma Ibn Kathir ya tafiya ɗalibansa Bazi da Qumbul suna cewa ilaihi, fihi hudan da sauran duk ire-iren wato wuraren da waɗannan abubuwa suka zo. Shine a cikin sharhi da bayani dama dai ha'u damir, yan uwa musulmai, manufarta shine ijazi da ikhtisari, takaitawa ga kiran mutum, madadin ambaci sunansa bayanan ne, sai a ainihin amfani da ita domin wato ai ishara zuwa gare shi ko da ba a faɗi sunansa ba. Kama a ce lahu nashi, ba ce na Ibrahim ba. Kama a ce fihi a cikinsa, ba ce fil ghurfati ko fil kitabi ba. Kama a ce wato bihi da shi, ba a ce da wani ba. To wannan shine manufar wato wannan ha'un. To shine malamin yake cewa: ولم يصلوها مضمر قبل ساكن وما قبله التحريك لكل وصلة. ولم يصلوها مضمر، makaranta alqur'ani wato alqurra ba su yi sila ba, ma'ana ba su sadar da madda ba. Ha mudmarin, ha udhamir, ba su yi silar da ita ba abun nan qabla sakinin, in ta zo gabanin wato Sakinin, ma'ana ɗaurarre, babu wanda ya yi kenan, kamar irin wanda na bada misali cewa min husmuhu. Wa ma qabla tahriku li kulli usila, in yazo kuma abun da ke gabaninta mutaharrikun ne, to can gaba ya zama shi ma mutaharrikun, to kowa daga cikin su yayi sila, saboda cikin bayani ne wannan bayanin ke ƙara fitowa. Wa ma qabla taskinu, idan kuma gabaninta aka samu harafi sakinun ɗaurarre kenan, libn kathirihim, wato Abdullahi ibn Kathir al-Makki shine yake sadar da wato ha'ud damir da ainihin madda sila, ko qasira ko tawila, ko ta wawun ko ta ainihin wato ya'un. In fataha ko dhamma suka zo gabanin ha'ud damir, sai a sadar da ita da ainihin wawun, kama a ce wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. In ya'un sakina ko kuma wato kasra ta zo gabanin ha'ud damir, to sai a sadar da ita da ainihin madda ga kirar Ibn Kathir, kamar da na ambata, wato kamar ce inna anzalnahu, kuma ce fihi hudan lil muttaqin. To irin hakan wato misalan suke. To bayan wannan, wannan ita ce ka'ida ama, ita ce babbar ka'ida wadda kusan kowane makaranci yake a kanta na halayen da na ambata guda huɗu, sai kuma abin da aka ambata ga ainihin Ibn Kathir a wannan halin da kuma Hafsu da ya masa muwafaka a cikin suratu wato a suratul Furqan. To yanzu za a fara ambata wasu hukunce-hukunce dangane da ita, abin da shafi sukuninta ko kuma wayanda suke tsayawa gare ta ba da sukuni ba, ma'ana da ainihin kasru, ba sukuni ba, ba kuma madda ba. Kama yu'addihi ilaik, kama yardahu lakum da sauransu. Shine malam ya ambace wasu kalmomi, yace wasu makarantan suke sadarwa, yace suke sukuni, yace wa sakin yu'addih ma'an wallih wa nuslihi wa nu'tihi minha fa'tabir safiyan hala. Yace kalmar yu'addih daure ta, ma'ana daure hawan din yu'addih, inda Allah ke cewa min ahli kitabi, wa min ahli kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addih ilayk, kuma yu'addihi ilayk ko yu'addihi ilayk. To su ake sukuni ba yu'addihi din kawai ba, da nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam a cikin suratul wato Nisa, wa nu'tihi minha, haka nan nu'tihi minha, wannan a Ala Imran kenan, kamar da sabar duniya, nu'tihi minha ko nu'tihi minha ko nu'tihi minha. To su ake sukuni su ne wa'annan bayan Allah yake cewa fa'atabir, mai ramzan fa'un shine Hamza, Safiyan mai ramzan sadun shine Shu'ba, hala wato Abu Amr. To wa'annan bayan Allah a su suke wannan sila, wai su suke sukuni ga wa'annan wato kalmomin. Yu'addihi mun san kwara biyu ne a cikin Ala Imran, haka nan nu'tihi akwai ɗaya a Ala Imrana, sannan kuma akwai wani a cikin suratul Shura, haka nan nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, shi kuma kaga abun nan ce wato suratul Nisa ce. To su ne kawai waɗanda aka ambata da wannan ka'idar da ya kamata ka riƙe, dan uwa ɗalibin ilimi. Sai baiti na gaba, wato baiti na 161, malam ya ce wa anhum wa an Hafsin fa alqih. Da su waɗannan bayan Allah da aka ambata, ma'ana Hamza, Shu'ba, Abu Amr, don ya fa'tabir kaga fa'un ta Hamza ce, Safiyan sadun na Shu'ba ne, hala hawan na Abu Amr ne. Kuma ta gefen ma'ana kuma fa'tabir safiyan hala, ka kula, ka yi itibari, kana mai wankakke zuciya, sannan kuma al'amarin naka zai yi kyawu kuma ya daɗi. Yace wa anhum wa an Hafsin, da su din da kuma ga Hafsu, fa alqih, wurin abun nan suratul Namli, idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilaihim. To ka daure wannan ha'un, fa alqih ilaihim, su wa'annan suke tare da Hafsu. Sauran makaranta kuma sai su ce fa alqihi, da kuma masu ainihin yin kasurunta. Wa yattaqi hama sabahu qawmun bi khulfin wa anhala. Kalma wa yattaqi, wa man yakhsha Allah wa rasulahu, wa man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi. To wannan wurin masu sukunin ta sune hama Abu Amr, safwahu Shu'ba, qaumun shi kuma wato Khallad sai dai bi khulfin, yana da huska biyu, wa an hala kuma yace wurin yayi daɗi kuma wato yayi kyawu kuma ya dace da karatun. Idan wayannan bayan Allah sun yi sukuni ga wayannan kalmomin, to sauran makaranta suna akan asalin su, sadarwa da kuma ainihin wato yin kasur, kamar yadda Qalun zai yi, don can gaba ya faɗi cewa fil kulli qasrul ha'i bana lisanuhu. Da Qalun da Hisham, kowa daga cikin su babu sukuni babu sila, sai dai a bar ha'un da wasalinsa ba tare da an ja shi ba ko ba tare da an ainihin wato a ɗaure shi ba.
Wa qul bi sukun al-qaf wal qasr hafsuhum wa ya'ti lada taha bil iskani yutala. A wurin kalmar yattaqihi ya ce ka ƙara da sukunul qaf, ka daure qafin, wal qasr kuma ba sai ka ja maddar ha'un din ba. Wa ke yin wannan? Hafsuhum, shine Hafs ibn Sulaiman al-Kufi, ɗalibin Imam Asim. Shi ke cewa man yuti'i Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa. Kaga a nan wurin ta gefen kin jan madda yayi muwafaka da Qalun, amma sukunin kafin kuma wannan nashi ne, a inda sauran makaranta kuma sai su yi kasra kafin din, wa yattaqihi kuma su ja wato madda din. Haka nan ya ati la taha bil iskani yutala. Idan wa man yutihi mu'minan a cikin taha akwai ya'tihi, ya ce yujtala, bawan Allah da ke da ramzin ya'un shine Susi, to shi an ruwaito masa sukuni gare ta in har wato sauran makaranta sun yi kasuru kamar Qalun, wasu kuma sun ja kamar sauran makaranta. Daga nan sai ya zo da ka'idar Qalun din da kuma hukuncinsa, ce wa fil kulli qasrul ha'i bana lisanuhu. Duk bayanan da aka faɗi shi bana lisanuhu, Qalun da Hisham su qasrul ha suke yi, ma'ana su batta da wasalinta ba tare da an ja ba. Bi khulfin, sai dai shi Hisham din tare da huska biyu. Wa fi daha bi wajhayn bujjila, amma da an je wurin na cutar daha, wa man yatihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. To a nan wurin wato bujjila, wato Qaluna da huskoki guda biyu a wurin. To sai baiti na 164 malai cewa iskanu yarda yumnuhu libsu tayyibin bi khulfihima wal qasr fadhkurhu nawfala lahu ar-rahbu. Wa in tashkuru yardahu lakum, a cikin suratul Zumar yardahu lakum, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wa in tashkuru yardahu lakum. Qira'a uku: yardah lakum, yardahu lakum da kuma yardahu lakum. Shine abin da ke ce maka masu daurewa su ne yumnuhu lubsu tayyibin, Susi, Hisham da ainihin Duri an Abi Amr, bi khulfin ya da huska biyu, shi bi khulfihima da Susin abin da Duri din da Hisham huska biyu. Wal qasra fadhkurhu nawfala lahu ar-rahbu, amma kai kasrun wurin gawa Hamza, Asim, Hisham shine tare da ar-rahbu wato Nafi'u. Sai can ga wani ke cewa wa zilzalu khairan yura biha wa sharran yura harfai sakkin liyashula. Wa zilzalu wato suratu idza zulzilat al-ardu zilzalaha, ƙarshen ta akwai faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To wayannan kalmomin guda biyu, khairan yara da sharran yara, idan an sarar da karatu to bawan Allah da ke da ramzin lamun ba kowa ba ne illa Hisham yan musulmi kamar yadda muka sani. To wannan bawan Allah yana da sadar da ha'un ɗin nan da ainihin sila, a inda sauran kuma suke da sukuni, abin da suke da ainihin wasali kamar da ka sani. Shi abin nan da abin nan yake da ainihin sukuni gare su, saura kuma suna da ainihin wasalin su sai su ja. Kama ko shi ma din kamar yadda aka ambata, idan an sanar da karatu ne, saboda mafi yawancin abun da ke faruwa game da kalmar shine a tsaya a yi waƙafi a kanta. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Haka idan aka yi waƙafi a wurin ba mu gane wani wasu ke ga hawan illa sukuni, saboda an riga an tsaya da sukuni. Amma da za a sadar wani ne za ta bayyana. Da an sanar da kato khairan yarahu sharran yarahu ne, to shi Hisham ko da asarar din zai ce ne khairan yara sharran yara. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Bismillahir rahmanir rahim. Sai shiga surar da ke bayan ta kai tsaye. To kaga wannan shine wato abin da wayannan baituka suka kunsa a taƙaice. Muna fatar Allah Ubangiji ya ƙara ganar da mu, ya ƙara samu a daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.